Wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidil Ansar, da ke wannan unguwa ta Sharaɗa, a yau Litinin 15 ga watan 12, hijira na 1447, wanda ya yi daidai da 1 ga watan 6, 2026, a cikin wannan katafaren masallaci, tsohon masallaci na kuma dattawanmu, iyayenmu a wannan unguwa mai albarka. Ba wani abu ba ne ya haɗa mu a wannan guri sai tunasarwa ta Alƙur'ani mai girma, ko mu ce tunasarwa ta addini, wanda shine ginshiki kuma shine ainihin abin da Allah ya halicce mu don shi, mu rayu a cikinsa, mu kuma mutu a cikin addinin Musulunci. Babu shakka a yau wannan masallaci Allah ya yi masa wata falala da wata ni'ima wanda ba kowane masallaci ne ke samun irin wannan ni'ima da falala ba. Allah ya azurta mu da malamai a wannan unguwa ta Sharaɗa, amma saboda yanayi irin namu na kasala ba ma gayyato irin waɗannan malamai su yi mana nasiha, wanda mun sani cewa addini addini ne na nasiha, kamar yadda hadisi ya tabbata. Su wanda ya sa muka shirya taro, ko kuma su Malam Nura Albani da su Shek Malam Adam suka shirya irin wannan gagarumin lacca da za a kewa kusan masallatai biyar, kamar yadda aka yi a wancan shekarar. Aka fara da wannan masallaci saboda ganin muhimmancinsa. Haka a wannan shekarar da Allah ya raya mu ita ma aka ƙara shirya irin wannan katafaren wa'azi na goron sallah, kuma aka fara da wannan masallaci. Lallai wannan abun jinjinawa ne. Kuma da aka tashi aka duba wa masallacin, wato ainihin babban malami, fasihin malami, wanda wallahi ba ko a gabansa ba, a Kano ma ana alfahari da shi da wajen Najeriya. Wannan malami ne da ya shahara ɓangaren Alkur'ani, wanda tushensu ko tushen gidansu, tsatsan gidansu, ba abin da aka sani sai harka ta almajiranci ta Alkur'ani mai girma. Akwai wata sauka da aka yi kwanaki, na je taron saukar, da aka tashi sai na ji ana ba da tarihin gidansu, ana maganar Gwani na Dudu. To ni ban san shi ba sai a wannan lokaci. Babban malami ne wanda a can gabas an san shi, kusan shi ne malamin wato ainihin baban su malam. Su muna fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu ji daga bakin malam. Allah Ubangiji ya sanya a mizani. Ba tare da na cika bayani akan malam ko ni ta buɗe ba bayanin sa muka bai ba, shi ma akwai lokacin da za mu shirya lakca saboda malam ko ba da tarihin sa insha Allah. Su da haka malam, Allah Ubangiji ya riko da hannunka, Allah ya riko da harshenka, Allah ya sa ka faɗa abin da yake shine daidai, Allah ya ba mu ikon ji da saurari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa mashkuran wa na maudu'i Alƙur'ani mai girma a cikin rayuwar musulmi. Alƙur'ani mai girma a cikin rayuwar musulmi, wannan shine maudu'in da za a tattauna akan wannan lakca. Da haka kun ga maudu'i ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Babu wata rayuwa da za ka yi in ba da Alƙur'ani mai girma ba. Allah ta'ala ya dace da mana, Allah kuma ya jadda mu alkai. Assalamu
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baya ka yan uwa, ina mana lale marhaban da haɗuwa da ku a cikin wannan unguwa tamu mai albarka, unguwar Sharaɗa, a cikin wannan masallaci mai ɗumbin alheri, Masjidil Ansar, masallaci mai tsohon tarihi wanda ya samu kulawa da gyara a ƙarƙashin masu kishin addini da kishin al'umma. Allah.
Cikin dai wannan rana ita ma ta tarihi, rana ta farko da muka taɓa zuwa wannan masallaci domin gabatar da ilmantar da kawunan wannan addini namu na musulunci da tunatar da mu muhimmancin wannan littafi wanda shine jigo a rayuwar kowane musulmi. Yau kamar yadda mai gabatarwa ya riga ya faɗi kwanan wata, ya ce 15 ne ga watan 12, hijira 1447, sannan 1 ga watan 6 shekara ta 2026 miladiya. Ba wani abu ba ne ya haɗa mu kamar yadda ya faɗa, sai gabatar da lakca wato mai taken Alƙur'ani mai girma a kan rayuwar musulmi. Haka ko? Da farko za mu yi shimfiɗa. Ita shimfiɗar da za mu yi akwai abubuwan lura a cikinta kamar guda uku, sannan daga baya mu shiga kan wato abin da ya shafi shi Alƙur'ani ɗin mai girma a kan rayuwar shi mutum musulmi. Abin lura na farko dangane da abin da ya shafi Alƙur'ani, abu ne wanda kowa ya sani cewa Alƙur'ani babban mu'ujiza ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana da mu'ujizozi tili, amma wacce ta fi kowace girma a cikin mu'ujizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce mu'ujiza ta Alƙur'ani. Duk annabawa Allah maɗaukakin sarki yana ba su mu'ujiza, kuma saboda hikima ta Ubangiji, kowane annabi idan Allah zai ba shi mu'ujiza, Allah yana duba yanayin ɗabi'ar mutanen da yanayin lokacin da shi wannan annabi ya zo. Misali yanzu idan ka ɗauki annabin Allah, annabi Musa, Musa bani Isra'il alaihi wa ala nabiyina assalatu wassalam, za ka ga a lokacin ana takama da tsafi, ana takama da sihiri da rufa'ido, shi mutanen lokacin suke gwangwajewa da cinyewa da shi. Sai Allah ya ba annabi Musa wata sanda, wacce wannan sandar ana ayyuka kala-kala da ita. Daga cikin aikin da sandar take, in ya wullar da ita tana komawa kumurcin maciji, ta fasa kai, kuma daga baya ya ɗauka ya ta dawo sanda. Don haka duk matsafan da aka tara ba wanda ya isa yi wannan abun wanda annabi Musa ya yi, wanda Allah ya taɓa tambayar sa, ma tilka bi yaminika ya Musa? Yace hiya asaya atawakkau alaiha. Me a hannunka? Yace sanda ta ce da ita nake dan dogara, wa ahushu biha ala ganami. Sannan ɗan abun kaɗowa na ganye da 'ya'yan itatuwa da dabbobi na suke buƙata, da ita nake ɗan kaɗowa su samu su ci. Yace waliya fiha ma'aribu ukhra, ina da wasu ma buƙatun na daban duk da nake yi da ita. To amma kaga ƙarshe Allah ya bashi umarni, yace wa alqi ma fi yaminika talaqaf ko talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahirin wa la yuflihu sahiru haythu ata. To haka in ka bar lokacin annabi Musa ka zo lokacin annabi Isa, za ka ga a lokacin shi kuma abin da ake takama da shi ilimin likitanci da ilimin ɗabi'a. Wato ilimin likitanci da ilimin ɗabi'a wani ilimi ne wanda a zamanin annabi Isa mutane suna ji shi. Don haka sai ya zamana a wannan lokacin Allah ya aiko annabi Isa, wanda annabi Isa abin da ya zo yana yi ba wani ɗa wanda ya isa yi. Sai ka mutu an binne ka a kabari sai je kashe ka. To kaga duk irin yanayin yanda likita ya kai da bincike, ba yanda za a yi mutum ya mutu ya dawo masa da rai. Sai dai kawai ya gaya maka wannan mutum ba babu rai. Duk ruwan da zai sa, duk jinin da zai sa, duk oxygen ɗin da zai sa, in dai ran nan ya riga ya fita, magana ta ne ta ƙare, sai dai a zo a ɗauka. Amma annabi Isa ya zo yana iya mai raya matacce. Sannan ya zama da annabi Isa za a haifi mutum a asalin halittarsa zabiya ne shi, duk fatarsa a lalace ko in ce ta yi fari kal, amma annabi Isa da izinin Allah sai ya warkar da mutum.
Sai a haife ka a makaho, tun da ka zo baka taɓa gani ba. A lokacin duk binciken likitoci babu yadda za in dai a makaho halittar ka ta zo su iya mai samar da waraka ga idon nan. Sai dai in ka taɓa gani ne sannan ka makance, to za su san dabarun da za su. Amma in a halittar ka zo ba yadda suka iya. Amma sai ga Annabi Isa a wannan lokacin zai warkar da wanda aka haife shi bai taɓa gani ba. To kaga Allah yana duba yanayin lokaci da yanayin mutane da abin da shine ƙarshen abin da ake takama da shi a lokacin, sai Allah ya kawo annabi mai mu'ujiza wacce tafi tasu. Mu'ujiza al'amari ne mai saba al'ada wanda ba wanda ya isa ya zo da irinsa. To Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fannul qawl, balaga, fanni na iya zance da gwalangwasan magana da balagar isar da saƙo a lokacin Annabi ita ake takama da ita. Larabawa suna ji da fasaha, Larabawa suna ji da balaga. A wannan lokacin sai Allah ya saukar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Alqur'ani. Sai ya zama shi wannan Alqur'ani, duk fasahar Larabawa, duk balagarsu, duk irin fannin kaulin da suka iya, wallahi Allah ya kalubalance su su zo da irin Alqur'ani, duk suka kasa. Falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin. Su zo da zance irin Alqur'ani in masu gaskiya ne. Da suka kasa zuwa da irin Alqur'ani gaba ɗaya, sai aka ɗan sako aka rage. Ba sura 114 ba ne, sai aka ce to su zo bi ashri suwarin mithlihi muftariyat, su zo da surori guda 10 irin na Alqur'ani wanda suke ƙirƙirarru, tunda sun ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ƙirƙirar Qur'ani, to su ma su ƙirƙiro, ai Larabawa ne irinsa. Sura 10 ma ta gagara. Ƙarshe Allah ya ce to su zo da sura ɗaya ma, duk gajartarta, kamar Suratul Kautsar. Wallahi wannan ma ya gagara, ya gagara. Fa'atu bi suratin min mithlihi. Har Allah ya bada dama ya ce wato waɗu man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Duk wanda yake koma bayan Ubangiji wanda za ku iya kira da ya taimaka muku, an ba ku dama ku kira, a yi haɗin gwiwa, ku taru a tattauna, a gaya za a yi a zo da wani abu makamancin Alkur'ani sura ɗaya, a ga za a iya zuwa. Wallahi suka kasa. Allah a Suratul Baqara ya ƙara maimaitawa: in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithli. In kuna kokonto, to ku zo da sura irin ta Alqur'anin mana. Waɗu shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Duk wanda za su iya taimaka muku ba Ubangiji ba, in kuna da gaskiya ku je ku nemo su taimaka muku a zo da sura ɗaya irin ta Alqur'ani. Ƙarshe Allah ya nuna cewa a yanzu ba za su iya ba, a nan gaba ma ba za su iya ba. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. In yanzu ba ku yi ba, to a zamanin Annabi, to har ƙarshen duniya ba ku isa ku yi ba, kuma ba wanda ya isa yi. Kuma har yau ɗin nan ba wanda ya isa yi da irin Alƙur'ani. Duk waɗanda ake takama sun gwanance a fasahar da zalaƙar, da suka zo suka ce za su kwatanta Alƙur'ani, dariya aka yi. Misali, yanzu idan ka ɗauki abin da Jahil ya kawo cikin Kitabul Haiwan, lokacin da ya zo magana akan kwaɗo, ya ce daga cikin abin da aka hakaito wanda suka yi da'awar annabta sun faɗa wai ƙur'anin su ne, su ma sun zo da irin Alƙur'ani. Akwai wanda ya dinga cewa ya difdi'u bintu difdi'aini, wai ya kwaɗo ƙwaya ɗaya, an gane, ɗan wajen kwaɗi biyu, kwaɗon mace ne a Larabci, shi sa ya ce ya difdi'u bintu difdi'aini, ya ke kwaɗo ‘'yar gidan kwaɗuna guda biyu. Naqiyatu naqi ma tunaqi, wai tsaftace mana duk abin da zaki tsaftace mana ke kwaɗo. Sai ya ce nisfuki fil ma'i wa nisfuki fil tini, rabin ki ba ke kwaɗo yana cikin ruwa, rabin ki kuma yana cikin yunƙu. Lal ma'a tukaddirina wala shariba tamna'ina, ke baki iya gurɓata ruwa ba, kuma ke baki hana mai shan ruwa ya sha ruwa ba, ke kwaɗo, ke dai ga ki a ciki, rabi a ruwa rabi. To dan Allah wannan menene na sako a cikin wannan ba shi ba? Da haka su da kansu ga yanda fasaha Alqur'ani take, a ce ka zo da wannan ka ce wai shine irin Alqur'ani, ai za a yi maka dariya.
Ya zo ya yi alfilu malfilu wa ma adraka malfilu, ya ce lahu zanabun wa bilun wa kharqumun dawilun. Suka fashe da dariya, sun san shirme. Giwa waye bai san giwa ba? An wa za ka zo ka sanar giwa? To duk wanda ya yawa bar yawar ma yawa bar ma haka suka rinka yi masa dariya. To Musailama shi ya fi kowa shegantaka da shakiyanci, kuma shine yake da Qur'ani akhazahu Allah, Allah ya kara kunyata shi da kaskanta shi. Shine wata rana ya zo dinga cewa wal mubazziratu zar'a wal hasidatu hasda wal dhariyati qamha, sai ce wa tahinati tahna wal ajinati ajna wal khabizati khubza, ya ce kuma wa tharidati farda wal laqimati luqma ihalatun wa samna. Haka ya tafi yana cikin shirme saboda kawai yunwa yake ci. Da haka ana magana fasaha ta Alqur'ani, ka zo kana magana wai masu zuba iri suna zuba iri a shuka, wal mubazzirati zar'a. Shi bizir ne da mai shuka ga mata nan masu zuba iri sun shiga suna zuba shuka iri. To wannan waye da mai ya san shuka za ta fito in ba iri aka je zuba ba? Yanzu ruwan nan ya sauka, kawai kana da gona sai ka ce ai ba zan je in zuba iri in shuka ba, sai ta fito? Sai dai kufe in abin da ka saba shuka a ɗan samu kaɗan ko, amma dai ta fito wayan da mutane suke samu ya za a yi haka. Amma sai sun ga wal mubaddirati zar'a, sai ce wal hasilati hasda, wai masu girbi suna girbi. To wa za ka ga ya da mun shuka ta fito girbe ta ake? Kowa ya san ai da mun ana girbewa ko? Har Allah ya ce wa atu haqqahu yawma hasadi ko yawma hisadi. Sannan ya ce wa zariyati qamha, wai alkaman ma da wanda suke sheke ta. To daman za ka zo ne a yi bugu a ce ba a sheke ba a iya ci? Ai an san dole sai an zo ne an nemo iskar da za ta dinga a sheke dawa, a sheke shinkafa, kowanne shine za a bushe wannan abin da yake ci. Sannan ya zo yana cewa ɗahina ta ɗahana, wai kuma masu niƙa su ma ga su nan suna niƙa. Ɗahuna shine injin niƙa. To da haka suna nan wai suna niƙa. To kai daga nan ka san so yake kuma ya zo magana a kwaɓa masa gurasa a yi ta, ya ce wal ajinati ajina wal khabizati khubza. To mata kuma suna nan suna kwaɓa kullun gurasar, masu gurasa kuma suna ta gurasar. Ya ce wa tharidati farda, wanda suke dunkule ta ta koma kamar saridi tuwo tuwo, suna nan su kuma suna ta dunkulewa. Ƙarshe sai ya ce wallahi ma tuni kuma kaga ba sai dai a bushe iska. Sannan ya zo ce ihalatun masanna, kaga shi a kawo man shanu a samu wannan roman roman ya zo ya tsatsoma ya dangwala, shi ne abin da ya dame shi. To kuma wata rana ya taɓa cewa laqad fuddiltum ala ahlil wabar wa ma sabaqakum ahlul madar, sai ya ce riqukum famna'uhu wal mu'tarru fa'awuhu wal baghi fanawi'uhu. Duk yana daga cikin Qur'anin sa. Ko lokacin da ya wani Qur'ani ya ce wai wa sha'i wa alwaniha wa ajabu hasudu wa albanuha, sai ya ce wai wa shatu sauda wal labanul abyad innahu la'ajabun mahad wa qad hurrima al madaqu fama lakum la tanja'un. Sai ya tara sai ya ce wai ana mai wahayi shi hayaki, wai shi ma Qur'ani yake zuwa da shi ana mai wahayi. To Musailama ba ƙaramin hatsabibi ba ne, amma dai Allah ya mana maganinsa, kuma bai iya zuwa da wani abin da yake irin na Alƙur'ani ba. Da haka Alƙur'ani zancen Allah ne wanda yake cike da hikimomi iri-iri, wanda yake cike da fasaha, wanda ya gajiyar da duk wani wanda yake wato ji da takamar balaga ko fasaha. Qur'ani sai da ya kasa kasa da shi. Fadallala ludda min al-bulagha'i wa lusna min masaqi'il khutaba'i ajjazahum bil qawli la ya'tuna bimithlihi wa umhilu sinina. Duk wani wanda yake wato a aladdu ne, in an ce allud jam'i ne, shi ne tunzira bihi qauman ludda. To fadallala ludda, duk wani wanda ya iya kicin kicin a husuma, ya fi kowa gwanin can an rigima da shi sai ya nasara, sai da Qur'ani ya kasa kasa da shi. An gane min masaqi'il khutaba, irin in an ce khatibun mista, irin mai hudubar da ya fi kowa zalakan magana da fasaha, ana son zancen sa, to sai da Qur'ani ya kasa kasa da shi, ya rasa yadda zai duk irin iya hudubarsa. Wallu suna jan kulasin, mutum mai kaifin harshe da zai iya tsara magana, wallahi sai da Qur'ani ya kasa kasa da shi. An gane ko? Ajjazahum bi qawli la ya'tuna bi mislihi. Wannan Qur'ani ya gajiyar da mutane da ya ce la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din. Kaga kullu in jitama'at al-insu wal jin, inda za a ma banda mutane a haɗo har da aljanu akan ana so a gwada irin Alqur'ani, Allah ya ce ba za a iya zuwa da irin sa ba, ko da an yi haɗin gwiwa, ko da kun zo wane ya kawo tunani, wane ya kawo idea, wallahi ba za a iya zuwa da irin Alqur'ani ba. Nan gani nan bari. Kuma ya ɗauyin kiyaye kayansa, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lokacin da Laraba suka yi ta nemo wai annaba a bashi mu'jiza, a bashi ayoyi, Suka damu annabi, sai Allah ya ce, a to su yanzu Qur'ani bai ishe su ba. Wa qalu laula unzila alayhi ayatun min rabbi, qul innamal ayatu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin. Sai Allah ya ce, awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim inna fi dhalika rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Ma'ana kaga cewa da suke laula unzila alaihi ayatun, me yasa ba za a bashi mu'jizozi ba, mu ga alamomi na cewa shi annabi ne? Sai Allah ya umarci annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ne innamal ayatu inda Allah. Su ayoyi a wajen wa suke? A wajen Allah suke. In ya ga dama ya bada mu'jiza, ya bada alama, shi yake yi ba ni ba. Wa innama ana nazirun mubin, ni mai gargaɗi ne kuma mai bayyana gargaɗi ne, zo ne muku gargaɗi ne muku wa'azi. Sai Allah ya ce awalam yakfihim, yanzu ashe bai ishe su ba, anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, cewa mu ne muka saukan maka da littafin da ake ta karanta musu. Ma'ana wannan littafin na Alqur'ani ya isa ya zama babban mu'jiza inda Allah. Shine awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, yanzu Qur'anin nan bai ishe su ba da muka saukar maka da shi ana ta karanta musu shi. Allah ya ce inna fi zalika rahmatan, lalle a cikin wannan saukar da Alqur'ani wallahi akwai rahama wa zikira, akwai tunatarwa, amma fa ga masu imani. Da haka wanda zai imani, wato Qur'ani ya ishe shi imani. Abin al'ajabin Alqur'ani ba sa karewa, wallahi ya ishe ka. To wannan shine abin lura na farko, cewa Qur'ani mu'jiza ce kuma an kalubalanci kowa a kansa, kuma kowa ya gajiya sai dai a haƙura abi. Abin lura na biyu, mu yadda cewa Qur'ani wahayi ne daga Allah. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Sassaukar da wannan littafi na Alqur'ani babu kokonto a cikinsa, daga wajen rabbil alamin, ubangijin halittu ne shi. Ba wani ne ya saukar da shi ba, Allah ne ya saukar da shi. Da suka cewa annabi iti bi qur'ani ghairi hadha aw baddilhu, sai Allah ya ce masa qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya. Ka ce musu bai kamata a gare ni ba bisa raɗin kaina wai na canza Alqur'ani. Qur'ani ba zai yi a canza shi ba. Ni ma duk abin da aka yi min wahayin nan shi kawai ni shi nake bi. Sai an zo an shi kansa annaba ko lokacin da ya nemi mala'ika Jibril ya ce ka dinga yawan zuwa mana saboda daɗin Qur'ani da annabi yake ji. Sai Allah ya saukar mai da wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika, mu ba ma sassaukowa sai da umarnin Ubangiji. Da haka ba zai ka ce in dinga yawan zuwa ba, sai Allah ya ce a zo sannan za mu zo. Da haka Alqur'ani wahayi ne. Ya zo a cikin Sahih Bukhari daga Abi Huraira yake cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ma min al-anbiya'i nabiyyun illa utiya ma mithluhu amana alaihi al-bashar. Ba wani annabi cikin annaba face sai da Allah ya bashi mu'jizar da sanadiyyar ta mutane suke imani da shi wannan annabi. Sai ce wa inna ma kana alladhi utitu wahyan awhahu Allahu ilayhi, amma ni abin da aka bani na mu'jiza wahayi ne da Allah ya mun wahayi. Fa arju an akuna aktharahum tabi'an yawm al-qiyamah, ina fatan na fi duk annabawa yawan mabiya a ranar tashin alkiyama. Imamun Nawawi lokacin da ya zo sharhi akan wannan hadisi sai yake ta malamai suna da maganganu, ko dai wannan hadisi ya zama akan zahirinsa, duk annabawan da suka gabaci annabi kowa an ba shi mu'jiza kuma sanadiyar ta mutane suke imani. Ni ta mu'jizar mafi girma ta zahiri a fili shine wannan Alƙur'anin, ba wanda aka ba irin Alƙur'ani. Da haka ranar alkiyama na fi kowa yawan mabiya. Ma'ana irin mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da alaƙa da ƙwaƙwalwa da fahimta. Mu'jizozin sauran annabawa kuma wani abu ne da yake da alaƙa da abin da za ka iya ganin sa a yanzu. Misali yanzu ka ɗauki taguwar Annabi Salihu, kaga ganin ta ake, hadhihi naqatu laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum, naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillah. Kaga taguwa ce amma an ganta kuma an ware mata lokacin da za ta yi bukatunta da lokacin da za ta je ta sha ruwa da lokacin da jama'a za su je su sha ruwa. To akwai abubuwa na mu'jizozi wanda ganin su ake yi a zahiri, ba su da buƙatar tunani ko fahimta ko hankali. To shi annabi sai aka bashi abinda sai masu kwakwale su ne za su iya gane shi su fahimce shi ne Alƙur'ani. Abinda ganin sa ake yi kaga dole zai zo ya wuce. Shi yasa duk mu'jizozin annabawa sun wuce. Ja annabiyuna bil ayati wansara, duk annabawa sun zo da mu'jizozi, wallahi mu'jizozin nan sun kare. Wajitana bi kitabin ghayru munsalim, Kawo mana da littafin da ba zai wuce ba, har yanzu yana nan, za a karanta shi, a ji garɗi, a ji daɗi, a samu kwanciyar hankali, a samu waraka ta gangar jiki, a samu waraka ta cututtukan zukata. A karanta Alƙur'ani kaga haske ya rufe mutum, ya samu annuri. Wannan littafi yana duk gidan da za a karanta shi, shekaru su fita daga gidan. Inda aka ƙaurace masa, gidan ya zama kango, musibu su yawa a gidan. To kaga wannan littafi yana nan ana ta yi. Imamu Nawawi ya ce ko kuma ya zamana ma'ana ta biyu, ana cewa shi Alƙur'ani babu yanda za a yi duk masifar ka ce wannan Alƙur'anin wai wani abu ne da aka raya shi na tsafi ko na sihiri aka yi shi. Larabawa duk irin yadda aka ce su siffata Alƙur'ani su samu mai da suna, wallahi wahala suka sha. In suka saurara suka ji suka ji, sai su ce kai, gaskiya nan bai kama da waƙa ba. In suka ji suka ji, sai bai kama da bokanci ba. Su ji su ji, sai bai kama da sihiri ba. Amma ƙarshe ne suka ce ba abin da za su iya cewa sai dai su ce kawai sihirin ne da ake wato ciro shi ake kawo masa, shi kuma yake gaya wa mutane. Shi sa za ka ga akan siffata Alƙur'ani Larabawa ba su da magana guda ɗaya. Wata rana su ce shi'ir, wata rana su ce sihir, wata rana su ce kahana ne ma, bokanci ne, wata rana su ce asatirul awwalina iktatabaha. Da haka shi sa Allah ya ce innakum lafi qawlin mukhtalif. Wato maganganun da suke faɗa akan siffar Annabi da siffar Alƙur'ani ta sha bamban, sai ka rasa wacce za ka kama. Yau an ce ma sihiri ne, ko shi an ce sahiri ne, gobe an ce shi'iri ne, ko shi an ce sha'iri ne, jibi an ce maka kihana ne, ko shi an ce kahini ne, gata an ce maka asatirul awwali ne, an gane, jibi an ce ma majnun ne. To ne za ka ɗauka? To sun rasa su kansu tartibiyar wata magana wacce ƙwaya ɗaya za su tafi a kai. Shi sa Allah ya ce daman wato kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Daman ɗabi'ar kafirai wanda ba sa yarda da annabawa, ba annabin da ya zo kafin manzo Allah sai da aka jefe shi da sihiri ko hauka. Da haka kai kanka yanzu in kai wa'azi ka ja aya kai jawabi a biya ratsa, ka ji wani ya ce yau kuma Ustaz ba mu san giyar waken da ya sha ba, to fa yana nufin kai fa kana da motsin ƙwaƙwalwa. Abinda aka gaya annaba yake gaya ma. In ya ce yau ba a san iya giyar da ka sha ba ko ƙwayar da ka sha, sai jan ayyuka kake ka ƙi tsayawa, to fa zagi ne na irin kafiran baya da suka ce annabawa mahaukata. An gane ko? Da haka mu tsaya mu san cewa wannan littafi wahayi ne, ba su dabar ba ne, ba rufa'ida ba ne, ba wanda ya isa siffata shi da wannan. Nawawi ya ce ko kuma ya zamana kawai ma abin da ake nufi da cewa ni wahayi ne aka ban, kawai mu'jiza ce ta dindindin ta kowa ta ƙare abin da na faɗa, amma ta Alƙur'ani tana. Kuma inna ma kana, inna ma dai an sani a Larabci hasr take, tana iyakance abu. Annabi ya nuna kamar Qur'ani ne kaɗai mu'jiza, ya ce wa inna ma kana allazi utitu. To gaskiya wannan inna ma ɗin da take nuna hasr a Larabci a nan, Annabi sallallahu ba yana nufin iya Qur'ani ne mu'jizarsa ba, dan kar ka zo ka ce Annabi ya ce inna ma kana a Larabci iya shine mu'jiza. A'a, yana nufin mu'jiza mafi girma, mu'jiza wacce take mafi fa'ida, mu'jiza ta shafi duk wata da'awa da hujja da za a kafa ta, mu'jizar yanzu da ta nan gaba har tashin alƙiyama wacce aka ban ita ce ta me? Ta Alƙur'ani. Yanzu misali, wata da ya tsage a zamanin manzo Allah a matsayin mu'jiza, ya ci gaba da tsagewa? Kaga iqtarabatu sa'atu wa shaqqal, wani abu ne da aka yi shi ya wuce. Kututturen dabino da Annaba aka yi masa mimbari, ya zo ya hau kan mimbari, ya daina hawa kan kututturen dabino, da ya dinga kuka yana ƙara, sai da Annabi ya je irin yadda uwa in jariri yana kuka take lallaba shi, dinga lallaba itacen nan saboda an daina ambaton Allah a kansa, yana damuwa. Kaga wannan zai ci gaba da maimaita a ji kututturen dabino ne masa irin wannan ruwa da ya dinga bugowa ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane 80 kowa ya alwala ya sha, a wata riwaya ma sun kusa 300, kowa ruwan ya ta tattala. Yanzu za a ci gaba da ganin ruwa yana ta tattala in ka je gurin da Annabi yake? Kaga wasu mu'jizozi ne da an yi su na Annabi, amma sun me? Sun wuce. Amma Alƙur'ani yana nan me? Ila abadil abidina. An gane, gashi nan yana. To shine abin da ake nufi da wa inna ma kana allazi utitu. Kar ka je da karamar Arabiya ka dinga cewa ai Annabi yayi amfani da inna ma, iya Qur'ani ne, babu wata mu'jiza. Malamai sun fassara me ake nufi. Ibn Shihab Zuhri, malamin su Imam Malik.
Yana cewa Anas dan Malik, sahabin da ne karatu a gurinsa, ya bani labarin cewa inna Allah ta'ala taba'a ala rasulihi wahaya. Yana cikin Bukhari. Allah madaukakin sarki ya yi ta bibiyar saukar ga wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qabala wafati, tun gabanin ya bar duniya, hatta tawaffahu akthara ma kana alwahyi. Lokacin da annabi ya wafati ya bar duniya, mafi yawan wahayin da duk ake buƙata komai sai da ya sauka, har ma Allah ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Aka kammala addini, duk wata ni'ima aka cika. Da haka annabi sai bayan an gama wahayi gaba ɗaya, Anas ya ce sun matu fiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba bayan duk wahayi ya sauka na Qur'ani, sannan annabi ya bar duniya. Aswad dan Qaisu ya ce ya taba jin Jundub ibn Sufyan, yana cikin Bukhari shi ma wannan, yana cewa wani lokaci annabi ya yi lalurar rashin lafiya sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana da qiyamul layl, da ya rashin lafiyar nan jiki yayi jiki, sai bai samu dama ya yi qiyamul layl ta dare biyu ko dare uku ba. Sai wata mace mara mutunci sai ta zo gurin annabi lokacin wahayi baya sauka, kuma annabi baya da lafiya, bai samu damar qiyamul layl ba. Sai ta zo ta ce: "Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Ai mu ba za mu ce ya Muhammad, mu sai dai mu ce ya Rasulullah. An gane, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Yanda muke kiran junanmu kowa da gayan sunansa, annabi ba za mu kira shi da me da gayan sunansa ba. Allah ma ba bai taba kiransa da gayan suna ba, sai dai ya ce: "Ya ayyuhar rasulu balligh, ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir." An gane, haka zaka ji Allah yana kiransa da wannan. Kuma ko da inda ma ya ba da labari ya faɗi sunan nasa na Muhammad, sai Allah ya haɗa abin da annabta ko ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah. An gane, kaga wa aminu bima nuzila ala Muhammadin, kaga ma haɗa da abin da aka saukar masa ko Muhammadun rasulullah. Muhammadun menene wannan? Mubtada ne. Muhammadin nan wai wane ne? Khabar din shine rasulullahi, shi manzon Allah. Kaga inda zai ambace shi haka can ma din can saman ma an ka koma da aka ce wa ma Muhammadu, sai aka ce illa rasulun qad khalat min qabli rusul. To amma wannan matar ta ce ya Muhammad kafira ce, Ummu Jamil ce. Matar wa kenan? Matar Abu Lahab. Eh, wa mar'atu hammalatal ko hammalatul haɗab. Wannan ita ce ta zo ta ce: "Ya Muhammad, inni la arju an yakuna shaytanuka qad tarakaka." A ni fa fatan da nake, ina da hope shaytanin nan da yake zuwa yana cewa wahayi ake kawo maka yanzu ya barka. Lam araka qaribaka munzu lailatayn aw thalatha. Ni na ga har yanzu sama da dare biyu ko kwana uku har yanzu bai kusance ka ba, sabon abin da ya zo ka ce mana ai gashi an saukan ma. Tana yin haka wannan rashin mutunci ta zagi annabi. Fa anzalallahu wadduha wal layli idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Da haka kaga sai Allah ya mata raddi lokaci guda. A wata riwayar Aswad ya ce Jundub ibn Abdullahi Bajali ne ya gaya masa cewa wato wata mace ta zo ta kirki ba ta banza ba, ta ce: "Ya Rasulullah." Wasu malaman sharhin sun ce Khadija ce, an gane, ta ce: "Ya Rasulullah, ma ura sahibaka illa abda'aka. Ni fa ina ganin ma'abocin nan da yake kawo maka wahayi kullum yayi jinkiri, kwana biyu kwana biyu shiru bai zo ba." To kaga wannan magana ce ta hankali da nutsuwa. Sai Allah ya saukar da ma wadda aka rabbuka wa ma qali. Ubangijinka baban kwana da kai yi ba ya sallame ka, bai ban kwana da kai ya sallame kuma ba kyamar kai ba. Lafazin kala kyama ce, shine ya ce inni li amalikum minal qali. Da haka sau biyu zuwa Qur'ani ma qala bai kyamace ka ba, can kuma ya ce inni li amalikum minal qali, ina kyamatar aikin ku da kuke yi. To kaga nan ana musu raddi kuma ana nuna Qur'ani wahayi ne Allah ya saukar da shi. Imamul Kirmani yana cewa to idan wannan matar da ta zo ta ce annabi ya Rasulullah, in ta zama kafira ce, to ya za a kira shi da ya Rasulullah bayan ba ta yarda da shi ba? Yace amma wasu malaman sun ce abin da yasa ta kira shi ya Rasulullah in ma ya tabbata ɗayan biyu ne, ko dai izgilanci take, ma'ana ya kai annabin da kace kai annabi ne shine ya Rasulullah, ma'ana da izgilanci ta faɗa, ko kuma ya zama da shi mai riwayar ne ya ga ba zai iya kiran annabi da sunansa na ya Muhammad ba, sai ya ce kawai wata mace ta zo ta ce ya Rasulullah, mai kuma ya ce ta ce yawa ya Muhammad. Suka ce tasarrufin rawi ne, mai riwayar ne na Allah ne ya ga kawai shi ba zai faɗi wannan lafazin nata tun da babu girmamawa a cikinsa. To malamai sun tattauna akan wannan hadisi kan ku yi haƙuri, wai me ya janyo ne Me da farko, shin kwana nawa aka yi mala'ika Jibrilu bai zo ba har aka saukar da wadduha wallaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala? Me ya janyo aka kwana nawa ne Jibrilu bai zo ba? An yi saɓani, wasu malaman sun ce kwana 12 kamar yadda Ibn Jurayj ya ce, Ibn Abbas ya ce kwana 15, a wata riwaya Ibn Abbas ya ce kwana 25. Wasu malaman suka ce kamar Muqatil ya ce a wallahi kwana 40 aka yi ba wahayi. Shi sa har kafiran suka gane ba wani sabon abu. Shi ne Ummu Jamil matar Abi Lahab ta ce to shaidanin naka fa ina ga yanzu ne ya rabu da kai, ba abin da kake zuwa kake gaya mana ka ce an saukan maka yanzu, ina ganin ya kyamace ka. To shine Allah ya raddi ya saukar. Wasu kuma suka ce kwana 3. Menene ya janyo wahayi ya yanke har wannan adadin kwanaki da ake saɓani? Shi ma akwai maganganun malamai. Khawla mai hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce abin da ya faru wani ɗan kwikwiyo ne ya mutu a ƙarƙashin gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya sani. Shi kenan mala'ika ya daina zuwa. Shuru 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 har sai da ta kai shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mamakin jimawar da aka yi mala'ikan nan bai zo ba. Shine ce Khawla, ma za hadasa fi baiti, menene ya faru a cikin gidana ne? Shine ta ce ya Rasulullah, ina ganin tashi zan in share gidan na gyara shi gaba ɗayansa. Ta ce da na tashi shara wallahi sai na tafi har ƙarƙashin gado, ina sa tsintsiya zan saro ƙarƙashin gado, ba sai na ji wani abu mai nauyi ba, na kasa turo shi. Ta ce da na janyo na janyo, an gane fa ina shay'un thaqilun, abun ga nauyi. Ta ce wallahi sai na ga ashe mai ɗan kwikwiyon kare ne, ashe ya je ya mutu a ƙarƙashin gadon ba a sani ba. Ta ce shi ne na ɗauko shi na jefar da shi. Yace wallahi, ta ce wallahi ina jefar da shi kawai sai na ga Annabi ya zo yana makyarkyata kamar yana jin ɗari, alamun wahayi ne zai zo masa, yana ya Khawla, ya Khawla, an gane, dassirini, dassirini, Khawla, ban mayafi, lulluɓe ni, lulluɓe ni, yana jin ɗari. Ta ce kawai da ya lullaba ba jima bayan ya tashi sai ta kawai karanta mana wadduha wallaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. To kaga wasu na ganin abin da ya faru wannan ɗan kwikwiyon, saboda su mala'iku ba sa shiga gidan da yake akwai mai kare ko irin manyan hotuna da ake sassaƙawa a makalkale, ba sa shiga wannan gidan. Suka ce to wannan shine ya faru. Kuma riwayar ka ɗan kwikwiyon nan ya mutu a ƙarƙashin gadon manzon Allah, sahihiyar riwaya ce haka take cikin Sahihu Muslim. To da haka wasu na ganin wannan ne. Wasu malaman kuma kamar Muqatil yana ganin cewa abin da yasa wannan wahayin yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama jinkiri, har ma musulmai suka ringa cewa ya Rasulullah, wahayi fa kwana biyu shiru. Sai Annabi yake cewa ya za a yi wahayi ya sauko bayan abubuwan da aka umarce ku na tsafta ba kwa yi, har faratan kuma ba kwa yankewa? Wasu suka ce wai wannan shine sababin, inji Muqatil, rashin kulawa da fitira, barajin ba sa tsaftace su, azfar ba sa yanke su. Ya ce ya za a yi mala'iku su zo kuna da ƙazanta da wari a jikinku? To kaga ashe shi ma barin jiki da tsafta da wari yana nesanta mala'iku. Shi sa ko tafarnuwa da take da magani da yawa, aka ce idan ka ci in ka san tana busa jikinka a ji ɗoyi, to kar ka zo cikin jama'a domin za ka cutar da su. Kuma Annabi ya ce su kansu mala'iku suna cutuwa da abin da ɗan adam yake cutuwa. A hadisi ya tabbata a cikin Sahih Ibn Hibban, idan ka fara karatun Alkur'ani mala'ika yana zuwa ya kafa bakinsa a dab da bakinka, saboda kai tsaye ayoyin Allah su dinga shiga cikin bakin mala'ika. To idan yana mana bakinka da wannan ɗoyin warin, to mala'ika in ya zo ji ɗoyi ja yake da baya, ka yi wa kanka, ka cutar da su. In duk inda ake karatun Qur'ani mala'iku suna zuwa. To shi sa wasu suka ce rashin wannan tsaftar da sarrafa farata shi ya janyo wahayin ya zama bai zo ba, saboda kullum sahabbai suna tare da Annabi. Ibn Ishaqa sahibul Maghazi wa Siyar shi kuma ya ce a'a, mushrikai ne suka tambayi Annabi, wai kai kana da labarin Khadiru, ko kana da labarin Zulkarnaini, ko kana da labarin menene ruhi? Da haka Annabi ya ce yi mana, ina da labari, ku dawo gobe in ba ku amsa. Yana ganin Allah tunda shi ya aiko shi an zo an tambayan nan yanda aka saba, daga an mai tambaya abu in bai sani ba Allah yana turo mala'ika da shi. Sai ya zamana Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin bai amfani da kalmar insha Allah ba, kawai ce ku dawo gobe duk ku ji amsa. To sai ya zamana wannan rashin cewa insha Allah sai ya zama kwana 12 mala'ika bai zo an saukar da wahayi. Wasu ma suka ce sama da haka.
Sai mushrikai suka ce wadda abu rabbuhu, to ubangijin nasa ai ya ban kwana da shi. Sai ga Jibril ya sauko, tunda mushrikai sun fara murna, sai ya zo da suratu Wadduha gaba ɗayanta, sannan ya zo da ayar wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Duk abin da zaka yi gobe kake da ka ce gobe ka zo a kaza, ka ce insha Allah gobe in ka zo zan baka. In baka san insha Allah ba to kaga akwai matsala. Domin Annabi Sulaiman ma ya taba haka, yana da mata da yawa, ya ce yau zai yi jarumta sai ya yi mu'amalar sunna aure da matansa guda 100, kuma ƙoƙarin da zai kowace sai ta ɗau juna da a dara, kuma in ta tashi za ta haifo mujahidi wanda za a yi yaƙi a taimaki kalmar Allah. Kaji shi ba wanda tsare mai kanti a kasuwa yake nema, a masu jihadi. Da ya je ya gama ƙoƙarin duk ya mu'amala da matan, sai ya zama na ɗaya ce kaɗai ta samu juna, kuma da ta tashi haihuwa ita ma sai ta yi ɓari rabin mutum. Sai Annabi ya ce saboda bai ce insha Allah ba, da ya ce insha Allah da duk matan kowace sai ta juna kuma sai ta haifi mujahidin. An gane ko? To kaga sai ya zama wasu na ganin wannan shine dalilin da ya saka wato wahayin nan ya yanke har mushrikai suka dinga wannan magana. Ɗan uwa, wasu daga cikin sahabbai hatta kai suna ganin mala'ikan nan da yake zuwa da wahayi, mala'ika Jibrilu, da yawa cikin sahabbai sun gani. Ya zo a Bukhari, Abu Usman Nahadi yana cewa an bani labari cewa Jibrilu ya zo wajen Annabi kuma Ummu Salama tana wajen manzo Allah. Da haka sallama ya dinga magana da mala'ika Jibrilu, sai Ummu Salama ta ce man haza, wannan kuma waye ya shigo? An gane? Wata riwayar an ce annabin ne ce wa Ummu Salama, kin gane wannan waye? Sai Ummu Salama ta ce a wannan ai Dihiya, saboda shi yakan rikida ya yi shigar wani sahabi mai girman daraja, kyakkyawa ne, ana buga misali da shi akan kyau, shine Dihiya ibn Abdullahi Kalbi. Sai ta ce wannan ai Dihiya ne da Annabi ya tambaye ta. Dan haka sai Annabi ya ƙyale ta, ba ta amsa ba. Sai bayan ya tafi sannan sai ya gaya mata ai mala'ika Jibril ne. Sai ta ce wallahi ma hasibtuhu illa iya. Ta ce wallahi ban taɓa zaton wani ba in ba mala'ika Jibril ba, amma gani ne kwabo da kwabo kamar Dihiya, shi sa ce maka ne Dihiya. Yanayin yadda kuka fara zaman zata ne shi ne, to amma da ka tambaye kuma sai na ga kawai Dihiya ne. An gane? To wannan riwaya Usama dan Zaid shi ne ga Abu Usman Nahadi, yana cikin Bukhari. Da haka wannan yana mana falalar Ummu Salama da kuma falalar shi kansa Dihiya. A cikin Umdatul Qari sharhi Sahih Bukhari ya ce wasu malaman sun ce wannan kissar ta faru ne a Bani Quraiza, saboda cikin Dalailin Nubuwa na Baihaqi akwai riwaya a wacce Nana Aisha wata rana ta ce ta ga wani mutum yana magana tare da manzon Allah, mutumin yana kan huwa rakibu, annabin yana kan dabba. Da haka bayan Annabi ya shigo gida sai ta ce Annabi, wannan waye wanda kake magana da shi? Sai ya ce to ke yanzu ba za ki iya gano wa waye kamar sa ɗaya da wannan, wa za ki iya cewa shi ne canki mana? Sai ta ce Dihiya ne. Sai Annabi ya ce to Jibrilu ne, shi ne ya zo ya umarce ni in tafi Bani Quraiza. An gane? To wasu malaman sai suka ce wannan shi ne. To shi ne ainihin yake raddi ya ce wallahi ba zai yiwu a ce, saboda ai can Ummu Salama ce, nan kuma Nana Aisha ce. Sannan masu riwayar su kan sun sha bamban. Ita Aisha kaga a wajen gida ta ga Annabi yana tare da mala'ika Jibril, gashi ma ta ce wa huwa rakibu. Ita kuma Nana Salama a cikin gida ta gan shi. Da haka in magana Banu Qurayza ne ba zai yi a haɗa wannan ba. Wancan da yake a wajen gida shine za a magana an taɓa Banu Qurayza, amma wannan kissa ce ita ma daban. Wannan ne yana nuna mana ashe sahabbai su kansu suna ganin wa mala'ika Jibril da yake zuwa da wahayi, kamar da arba'una hadisan hadisi na biyu ko duk mun karanta. A bayan ya zo ya ce masa akhbirni anil islam ko akhbirni anil imani, akhbirni anil ihsani, akhbirni anil sa'ati, akhbirni an amaratiha ko duk an gama, sai da ya tambayi a tadri man sa'il ya Umar ko, to kaga ya ce masa Jibril. To kuma da yawa akwai su Imran dan Husayn ma da mala'ika Jibril yake zuwa ya duba su, yana fama da lalura, sai da ya je ya sakiya sai mala'ika ya daina zuwa. To duk irin wannan ya tabbata wahayi ake wa Annabi, har ma mala'ikan ana gani. Kuma wahayin nan ba fa iya Qur'ani tsaya ba, har hadisan manzon Allah duk wahayi ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato Safwan dan Ya'la ibn Umayya yana cewa, Ya'la yana cewa laitani ara Rasulullah, ina ma dai a ce na ga manzon Allah yayin da ake saukar masa da wahayi. Yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ci rana, ya sa wasu tufafi duk sun rufe shi, ga mutane da yawa cikin sahabbai. Sai wani mutum ya zo duk ya shafa turare a jikinsa taba taba, ya ce.
Ya Rasulallah, kaifa tara fi rajulin ahrama fi jubba? Me za ka ce idan mutum ya ɗau haramar aikin hajji kawai cikin jubba? Abinda aka hana a sa ba an ce duk abin da yake ɗinki ba ne, a tajarrud min al-makhili, in za ka yi aikin haji, to shi jubba ce ma katuwa ta sha aiki, kawai sako da ya ɗau harama ya kama aikin haji da ita, ya aikin hajjinsa? Sannan ya ce wa Annabi ba'da ma tamaddakha bi dibin, bayan kuma duk ya turaren da aka saka nisance shi, duk ya mulke jikinsa da turare, sannan kuma ya sa jubba, ya za a yi? To shi kenan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗan yi shiru lokaci mai tsawo. Can daga baya sai wahayi ya zo, sai Umar ya kira Ya'la da yake so ya ga Annabi alaihi ya ce, "Zo, zo, zo." Ya ce ina zuwa, sai min ishara. Ya ce da na zo, fa adkhala ra'sahu, ya ce sai ya shigar da kansa, fa idza huwa mahmarul wajh, ya ce sai na ga Annabi fuskarsa ta yi jaja a wannan lokacin. Ya ce wani irin wato munshar gaɗi shine munshari, ya gudu yana wani munshari munshari lokaci mai tsawo, sai kuma na ji an ɗauke masa, ya daina wannan munsharin. Ya ce kawai sai na ji ya ce, "Aina alladhi yas'aluni? Ina wannan da ya mun tambaya kan umara yanzu yanzu?" Sai mutumin aka tafi neman sa, sai aka zo da shi. Sai ya ce shi wannan da ya saka turare ya je ya wanke turaren, ya sabi uku a jikinsa ya wanke. Ya ce shi kuma wannan da ya sa jibba ya je ya cire ta. Kuma duk abin da wato kake yi a aikin hajji, in ka zo umararka ka yi, in ka zo maganar ɗawafi da ake maganar sa'ayi, shi ma ka zo umara ne ka yi su. Da kuma can kuma maganar suna zuwa ya an san duk babu su. An gane ko? Sai ya gaya mai haka. To kaga wannan hadisi ne cikin Bukhari da yake nuna maka cewa wato duk hadisan manzon Allah ma su ma ne aka annabi wahayi. An gane, bayan Qur'ani hadisai ma wahayin sa aka yi, ka a ƙaryata hadisi in dai ya tabbata daga manzon Allah. In ka ƙaryata hadisi, shi ma ka ƙaryata wahayi. Sannan abun lura na uku na ƙarshe a matsayin shimfiɗan nan da muke shine Annabi yana da masu rubuta masa wahayi, sakatarori. Ko yanzu da Allah, waye sakataren manzon Allah, babban magataka da Annabi wanda yake rubuta Annabi wahayi? Eh, Zaidu. Ana maganar ma mai rubuta Annabi wahayi, za a ce Zaid ibn Thabit. Kowa zai saurayi ya ce Zaidu. To gaskiya ba Zaidu ba ne shi kaɗai yake rubuta Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi. Ina da wani littafi, ban gan shi ba ne, wanda ya lissafa masu rubuta wahayin nan sun fi 20, tunanin da nake ma sun zarta 30. Ya tattara rubuta wahayi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai Badruddin Aini lokacin da yake sharhin hadisin nan cikin Sahih Bukhari, shi na ga ya kawo daga cikin wato masu rubuta Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, ya ce banda Zaidu suna nan da yawa. Yace domin shi Zaidu ma sai bayan hijira, aslama ba'da hijira, sai bayan hijira ya musulunta. Yace amma Annabi lahu kuttabun bi Makka, tun a Makka ma Annabi yana da wanda suke rubuta masa wahayi a can. Yace a cikin Qurayshawa Abdullahi ibn Abi Sarh shine ya fara rubuta Annabi wahayi. An gane shi matsala Abdullahi ibn Abi Sarh ridda ya bar musulunci, sai daga baya da aka Fatuhu Makka ya ga abin ya fi ƙarfin kowa, shine sai ya haƙura ya dawo. Da aka yi Fatuhu Makka ya ga abin fa ba na wasa ba ne, sai ya dawo. Amma bayan ya karɓi musulunci ya yi ridda, shi ke rubuta Annabi wahayi. To bayan sa mutum na biyu akwai Hanzala ibn Arrabi, an gane, al-Asadi. Akwai Mu'ayqib ibn Abi Fatima, akwai Abdullahi ibn Arqam Az-Zuhri, akwai Sharhabil ibn Hasana, akwai Abdullahi ibn Rawaha. Wanda ya fara yin Annabi rubutu a Madina shine Ubay dan Ka'ab. To bayan waɗannan, a Badruddin Aini ya ce wallahi akwai marubutan wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce shimfiɗan mu wacce take ɗauke da abubuwan lura, an gane, guda uku. Bayan wannan shimfiɗa sai ka ce Alƙur'ani mai girma akan rayuwar musulmi. To shi Alƙur'ani a dangane da abin da ya shafi rayuwar musulmi, malamai sun masa duba ta fuskoki daban-daban. Akwai wani malami Yusuf al-Qaradawi, ya yi wani littafi, shi littafin haƙoƙin Alƙur'ani akan musulmai littafin yake faɗa. To sai ce Alƙur'ani yana da haƙoƙi guda huɗu akan kowane musulmi a duniya. Wannan littafin Alƙur'ani mai girma yana da haƙƙi huɗu a kanka. An gane, haka Qaradawi ya kawo. Kuma kafin Qaradawi wani ne ya yi littafi shi ma akan mai huququl Qur'ani alal umma, shi kuma sai ya zo ya huququl Qur'ani alal muslimi. An gane ko? Bayan ya gana wancan. To haƙƙi na farko da yake kanka shine haqqut ta'allum, haƙƙin koyon Alƙur'ani. Dole ne ka koyi Alƙur'ani, ka karanta shi. Shi sa malamai Suka ce wato shi wannan haƙƙi na Alƙur'ani, level ko mustawa ta farko ko martaba ta farko, mataki na a matsayinka na musulmi, alaƙarka da Alƙur'ani, suka ce ka yadda shi ne kundin tsarin mulkin rayuwarka. Duk hanya da take mafi kyau, mafi miƙewa, ita Alƙur'ani yake nuna maka. Kuma ka yadda Ƙur'ani saƙon Allah ne zuwa gare ka. To tunda saƙon Allah ne, shine ya fi komai mahimmanci a cikin rayuwarka. Tunda ya fi komai mahimmanci a cikin rayuwarka, to sai kai binciken ya za ka ƙulla alaƙa tsakaninka da Alƙur'ani, ya za ka ƙulla wa ‘'ya'yanka alaƙa tsakaninsu da Alƙur'ani. Shine suka ce to na farko ɗin shine haƙƙi na koyansa, wato kai ta karanta Alƙur'ani cikin girmama shi da kyautata sauti mai daɗi da kuma ware wani adadi wanda a kullum za ka dinga yi. Wannan haƙƙi ne na dole akan kowane musulmi ya koyi Alƙur'ani a wajen masana Alƙur'ani. An gane ko? Shi ilimi sai da malami. An gane ko? Al'ilmu ma yu'khadhu min afwahil mashayikh. Ilimi shine abin da aka karɓo daga bakin malama. Shi kansa Rasulullahi, Jibril ne Allah yake turo shi yake kawo shi, ce allamahu shadidul quwa. Shi yake zuwa ya karantar da shi, nuna shi kuma ya karantar da sahabbai, sahabbai su karantar da tabi'ai, tabi'ai su karantar da atba'u tabi'ina. Haka kabiran an kabirin abin ya ta biyo har ya zo zuwa gare mu. To ba zai kai kaɗai ka ce za ka yi karatu kana ta tabar za ka ta san baki a sai ka nemi malami mai tsoron Allah ka koya a gurinsa, sannan Qur'ani zai zauna maka. Haƙƙi na biyu wanda shi Qaradawi ya faɗa, ita shine a haƙƙul amali. In ka koya kuma sai ka dinga yin mai aiki da shi. Duk abin da ka koya a Alƙur'ani sai ka je ka yi aiki da shi. To kaga wannan abu ne mai wahala ko? Yau ba sai kuma ya ce haƙƙi na uku, haƙƙu ta'alim, haƙƙin koyar da shi. In kai ka koya kuma baka koya wani ba, nan ma akwai ne, akwai matsala. Ma'ana ɗan uwanka suna cikin matsala ba su iya ba, kai kuma ka iya ba kai koya musu ba, ai kaga akwai matsala. So ake mu gudu tare mu tsira tare. Sannan ya ce sai kuma haƙƙi na huɗu, haƙƙin a da'awa kan Alƙur'ani. Ya zama kana kiran mutane kan su dawo wajen koyan Alƙur'ani da fahimtarsa da aiki da shi. Shi Qaradawi yana ganin waɗannan su ne haƙƙoƙin Alƙur'ani a kan rayuwar kowane musulmi. An gane? Kuma ba shi kaɗai ba, da yawa marubuta sun faɗa. To don haka kun ga ashe mataki na biyu a mu a nan, mataki na biyu bayan karanta Alƙur'ani shine haddace Alƙur'ani da muraja Alƙur'ani. Mataki na biyu, girman Alƙur'ani akan rayuwarka. To bayan ka koyi karanta shi, to kuma sai ka koyi ya za ka haddace. Alal aƙalli ka haddace surorin da za ka dinga yin sallah. Ba wani mutum a cikin musulmi wanda ba wajibi ba ne a kansa ya haddace wani ɓangare na Alƙur'ani. Inna ma umirtu an a'budu rabba hadhihi albaldati allati harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min almuslimin. Sai aka ce wa an atluwal qur'ana, ai wa umirtu an atluwal qur'ana, an umarce ni dinga karanta ne Alqur'ani. Utulu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika, utulu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salat. Kaga ma'ana wajibi ne ka karanta Alqur'ani in dai kai musulmi. An umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma mu ma me mun shiga ciki. Duk abin da aka umarce shi, umarta al'ummarsa aka yi, sai in dalili ya zo ya kasa sai a ce khususiyya ce. In ba babu dalili aka umarce shi, to hadda mu a ciki. Da aka ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah, sai ka ce ai shi kaɗai aka ce tsoron Allah, a kuma duk al'ummarsa ku ji tsoron Allah. To nan da aka yi magana cewa wa an atlu alqur'ana utlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika, duk mu a ciki wajibi mu karanta Alqur'ani. Da haka kuma hadda wajibi. Annabi tun da ya zo ake gaya mai Alqur'ani, wallahi haddace shi yake. Har sai da Allah ya ce wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu, ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Sai da aka ce ga daina wahalar motsa harshensa sai ya riƙe, kawai ya shiru ya ji Allah mun ce zai ji ya iya. Amma da wahala yake sha, in Jibril ya fara faɗa sai ya dinga nan nagawa yana ta motsa baki. Shine Ibn Abbas a Bukhari ya ce kana nabiyyu aliki min at-tanzil shidda wa kana mimma yuharriku shafatai, yana shan wahala ya ta motsa harshe har sai da Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka. An gane? Yace inna alaina jam'ahu, sai aka lamunce wa sallallahu alaihi wasallam. In ya shiru wallahi sai ya ji ya zo ya faɗa daidai.
Yadda ya ba da, yadda aka ba shi haka ya bayar. Khulafa'ur Rasul gaba ɗaya su ma suka haddace Qur'ani. Yadda annabi yake gaya musu haka suke hadda. Bayan su sai da aka samu ƙurra'u sun fi 70, duk ma da Alƙur'ani ne, sun karɓi Ƙur'ani a gaban manzon Allah sallallahu alaihi. Sai da ta kai Abdullahi ɗan Mas'udin yana cewa sura 80 ba ɗaya na karɓa daga bakin annabi kai. Laqad akhastu min fi rasulillahi bid'an wa sab'ina sura. Kai tsaye ni da shi sura 79 ko da bakwai wallahi ya koya. A wani gurin ya ce duk sahabbai sun san na fi su sanin Alƙur'ani, kuma ba ni ne na fi su alheri ba. Walastu bi khairi. To in ka ɗauki asalatul bashara bil janna, ai sun fi shi ne girman daraja. Amma kuma Alƙur'ani annabi sai ya ce ku karɓa Alƙur'ani a wajen sahabbai na guda nawa? Guda huɗu. Yace Abdullahi dan Mas'udin, Salim da Mu'az da kuma Ubay ibn Ka'ab. Kaga ga khulafa'ul arba'a din da asalin, amma bai ne ba faɗe su ba. Shi yasa ya ce walastu bi khairi, sun san din na fisa, amma ko ban ce na fisa alheri. Da haka dan ka fi ilimi ba shi wani kuma cewa ka fi kowa daraja ba. Za ka fi ilimi amma kuma wani ya fi ka takawa, wani kuma ya fi ka ikhlasi, wani kuma ya fi ka ɗaukaka kalmar Allah. Kai ka fi ilimin amma kuma ya fi ka wajen Allah. Kaga nan Ibnu Mas'udin ya ce duk ya fi su Qur'ani, ya ce amma ba bai ce ya fi su alheri ba, tun daga kula fawar rasul daga asalin basharuna a sama da shi ne suke. An fahimta? To kun ga wayannan duk makaranta Alqur'ani ne kuma duk mahaddata kuma a zamanin manzo Allah. Shi sa abu na biyu bayan karanta shi, haddace shi, ko da wani ɓangare ne na sallah ya zauna a zuciyarka, wato kakka manta in ka zo sallah ka yi, ana da buƙatar wannan. Sannan abu na uku, fahimtar Alƙur'ani ta hanyar bibiyar ma'anoni. In Ƙur'ani ya umarni ka bi umarni, in ya ce wa aqimu salata ka da sallah, in ya ce wa atu zakata kana da kuɗin zakka ka ba da zakka. An gane? In Qur'ani ya zo ya ce wa tubu ila Allah kai ta tuba, in ya ce wastaghfiru kai ta me? Kai ta istighfari. An gane ko? Duk abin da Qur'ani ya umarni kai. In Qur'ani ya hana abu sai ka me? Sai ka hannu. An gane? Allah ya ce wala taqrabu zina, ko ya ce innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min, ya ce fajtanibu. Ba kai ba giya, ba kai ba caca, ko duk abin da Qur'ani ya hana sai ka guda. Hurrimat alaikumul maitatu wad dam, an hana ka cin mushe, an hana ka shan jini, duk jini mai kwarara in dunkulalle ne irin santa da sai ba ta kaba jini ne daman masuwa aka hana. An gane ko? To irin wayannan abubuwan da Qur'ani ya hana, wajibi ka nemi fahimtar su. Ko da ka iya karantawa, ka iya haddacewa, amma kawai shikenan ka zama kama salli himari ya hamilu asfara, kamar jaki an loda masa ga hadda baka san bihin ba, hun ma'ahu ne kai, kaga akwai matsala. Da haka in ka samu ka haddace, ka dinga bibiyar gurin da ake tafsiri, ka dinga bibiyar gurin da ake karatun hadisi, inda ake karatun fiqh, inda ake karatun sira, inda ake karatun lugha. Kar ka yarda a rayuwarka wallahi ba ka da inda kake zuwa kake sauraron karatun addini. In dai ba ka da wannan gurin ba, yanda ka san na kabari haka kake, kamar an maka kabbara guda huɗu ta gawa ne. Da haka a rayuwarka dole sai ka samu gurin da kake zuwa ana tunatar da kai Allah. Allah ya ce, annabi ya ce, sai kana da wannan gurin sannan za ka zama cikakken musulmi. In ko baka da wannan gurin, wallahi musulmi musulmi ne kai ga kanan ga kanan ne. Allah ya tsare. Sannan abu na uku, an gane, daraja ta uku ko mustawa level na uku shine aiki da Alƙur'ani da ɗabbaka shi a rayuwa. Duk irin yadda ka iya karanta Alƙur'ani, ka iya kuma haddasa, kuma kake bibiya, an gane, kuma ka san ma'anonin Alƙur'ani duk kana fassara, daga an ja za ka ɗora ka ce Allahu Akbar, nan Allah yana magana ne akan Ahlul kitabi, sun yi kaza, sun yi kaza. Amma duk an ce Ahlul kitabi suna da yawan warware alƙawari, ko fa bima naqadihim mithaqahum yanquduna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaquna. Duk alƙawarin da zaka yi da bai hude, wallahi sai ya warware. Kuna cikin kullu alƙawarin ma sai ya turo na ji a warware, zai ce a zo a zauna. Su haka suke ɗabi'a su, ga ƙarya a gurinsu daga gansu. Abin da yasa Allah ya tsine musu kenan, yawan warware alƙawari. An gane ko? Kuma kuna gani yadda wa qaulihim ala Maryama buhtanan azima. Nana Maryama suka kirkira mata ƙarya abin da ba ta yi ba. Shi kansa Isa ɗan Nana Maryamu, cewar da suka yi sun kashe shi, ai ba su kashe shi ba. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasul Allah, ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. To sun iya zabga ƙarya, abin da ba ya ba su kicin kicin sai shi aka. To ka zo ka karanta Qur'ani, ka san wannan fassara, kuma kai ma ka zama mai warware alƙawari, kai ma ka zamo mai ƙarya.
Dan Allah, Qur'ani ya yi amfani? Kaga bai amfani ba. To dan haka a mataki na uku na girman Alƙur'ani akan rayuwarka shine aiki da Alƙur'ani. Duk abin da Qur'ani ya mai da shi halali, ka halatta. Duk abin da Qur'ani ya mai da shi haramun, ka mai da shi haramun. Duk da bai na Alƙur'ani ya zama suna cikin rayuwarka kana yi. Yan uwa, mataki na biyar shine ya za ka yi in ka ga yaran al'umma ba su da islamiyya, ba su da makarantar allo, ka ɗauke su ka kai su ka taimaka musu? Shine addu'a wata wata. Ya za ka yi ka yaɗa ayoyin Allah a cikin mutane? Ya za ka yi iyalanka su iya Ƙur'ani? Zamantakewar da kake ciki, wannan al'umma da kake ciki, ya za ka yi su iya Alƙur'ani? Wannan shine mataki na biyar, wanda in ka duba su, su ne matakan da suke ƙulla maka alaƙa ta kuɗa tsakaninka da Alƙur'ani. Mataki na farko karantawa, na biyu haddacewa, na uku ƙoƙarin fahimtar saƙon da abin da yake ciki, na huɗu ƙoƙarin aikatawa. Kaka zama ɗan ƙaunin bila amal, kai kawai a faɗa ba aiki. A duk abin da ka faɗa, lima taquluna ma la taf'alu. Ya za ka yi abin da kai kake cewa a yi kuma kai ka ƙi? Ai kaga bai kamata. An gane ko? A ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Sai ka ce wani ya je ya sallah, ka kuma ya cika ci gaba da chatting. Kai, ku tashi ku zo ku sallah, maza ku dora kai canza a tayar. Kai kuma kawai ka koma ka ce la, kana duba kana ha idan kana ta chatting. Ai kaga matsala ta ne shi ne a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Kuma an ba magana ka ce ai zan je ɗaya masallacin, kuma har zo ɗaya masallacin ka ai ɗan yanzu wani sako ne zan tura, wani kaya ne da aka mun da guri ka. Ai kaga sha'ani ya ɓaci, ka sa wani ya kai ka kasa yi, ai kaga akwai matsala. To kaga mataki kuma na biyar shine da'awa. An gane ko? Ya za a yi ka zama kai agent ne na kai mutane makarantun Alkur'ani da hadisai da fiqh da sira? Ya za ka duk yaron da unguwa baya kula da ilimin addini, ya za ka kai sai ka taimaka an kai wannan yaron? In uniform ne ba shi da shi, ya za ka kai masa uniform? In kayan karatu ne ba shi da su, ya za ka ka mallaka masa? An gane ko? Duk yanayin da zai samu ne a zama maƙotanka da 'yan uwanka sun iya yi. To wannan shine wato girmama Alƙur'ani a cikin rayuwarka idan kai wannan. 'Yan uwa, abin da isa na faɗi wannan, wallahi rayuwar sahabbai cike take maƙil kan koyan Alƙur'ani da karanta shi da haddace shi. Shi sa na ɗauko muku misali akan shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin yadda ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta naci, sai da ya iya, sai da ya haddace, kuma ya zama a rayuwar annabi, kamar yadda malamai suka faɗa, suka ce a rayuwar annabi wallahi gaba ɗaya Alƙur'ani ce. Dama ina da Aisha ta ce kana khuluquhul Qur'an. To shi annabi kullum ko dai kaga yana karanta Qur'ani a sallah ta farilla, ko a tahajjudi, ko a ɓoye ko a bayyane, ko annabi yana gari ko yana halin tafiya, ko annabi sallallahu alaihi wasallama yana shi kaɗai ko yana cikin sahabbai, ko annabi yana cikin kunci, gidansa an yi wata ba ɗora abinci ba, an shiga na biyu ya ƙare, sai dai su ci dabino su sha ruwa, ko yana cikin yalwa ga dabbobi ga ko yana cikin nishaɗi ko rashin nishaɗi, ko a wani yanayi annabi yake, wallahi a cikin karatun Alƙur'ani yake. Duk kuma abin da Qur'ani ya ce masa yi, wallahi shi yake ta ƙoƙari ya yi, sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka sahabbai suka koya daga gurinsa, lazimtarsa suke dare da rana. Duk inda annabi zai, kafarsa kafar Abubakar, kafar Umar, mun fito ni da Abubakar Umar, mun shiga ni da Abubakar da Umar, duk inda yake suna tare da shi. Da haka haka ya zama waɗannan sahabban sun iya Qur'ani. Annabi in zai tura runduna ta je guri, in zai ba da jagoranci, ya ce to waye jagora, wallahi tambaya yake waye fi Qur'ani. Kaga duk wannan zaburar da suna kan su dage wajen me? Karatun Alqur'ani. In aka nuna mai wani ya fi Qur'ani, sai ya ce shine shugaba, sallallahu alaihi wasallam. In an zo sallah, sai ya ce ummul qawma aqra'uhum li kitabillah, wanda ya fi kowa iya karatun Qur'ani shine liman. Dan Allah, zaburarwa ce alqur'ani ko ba zaburarwa ba ce? Da haka haka sahabbai, akwai lokacin da ba yaro ɗan shekara 6, amma annabi ya ce ka je kai ne limami. To ya fi su Qur'ani, ya iya Bakara gaba ɗaya, su ba su iya. Shi ta kai ne liman. Haka suka tafi, shi ya dinga musu jagoranci, tunda ya santa, ya san ma'anarta. Yaran da suka haddace Qur'ani irin wannan ba irin namu ba ne. Dan kai yanzu ka ɗauko ɗan shekara 6 mai bai hadda Qur'ani, sai ana cikin sai ya fita da gudu ba. Irin yadda aka ce wani mutum ya je kuma guru yana jiran mota ya rasa, sai aka zo da sallah, sai aka ce to tunda ba samu mota ba, bismillah aka maka Allah ya mana sallah. Kawai ya shiga amin, yana cikin yin sallah ya yi sujjada, kawai sai da ana gulun mutum guda yana ɗago kansa daga sujjada nan ba, kawai ɗago kansa bai hau mota.
Mutane suka ba su ɗago ba, shiru shiru. Sai wani ya ce, kai, limamin ba ya hau motar guru. Kaga ya musiba ta samu. Da haka shi yana ganin ya za a yi motar nan a ce guru mutum guda ya je ci gaba da sallah. Wallahi sai daga sujjada ya zarce, to ya tafi sa guru. To kaga in ka ɗauki mutumin da sallar ba ta gabansa, ko yaro da wasa zai iya ɗauke masa hankali, ka ce ya maka limanci, zai iya ganin wani abun wasan kawai ne ya tafiya sai baka. Amma kaga wanda yake shi sa su Malikiya a gurin su yaro da bai balaga ba sa sa shi limanci. An gane ko? Yau su ba sa sa shi duk daga wannan hadisan, amma sun duba wasu abubuwa sai ya zama bai ba su sa shi. Amma irin sallar tahajjudi, tarawih, na ƙarfafa wa yara kan hajjar Qur'ani, to sai a ce ku zo ku za ku dinga mana me tarawihi da azumi, ku za ku dinga mana me tahajjudi. To an fara maganar lokaci, yanzu ya kamata kai maganar lokaci tun yanzu. Ya kamata ai ka bar lokacin kafin ka shiga da ka ga yin kokori na yanzu, kaga sai dai wata rana za a sake. Idan yanzu kaga ban yi bai fi ɗaya cikin uku ne kaga, amma yanzu in ka matse sai ɗan mammatse ko in kuma lokacin minti 5, a minti 5 ai ba zai yi. Kawai dai yanzu misali a kawai in dunkule, mun riga mun san gaba ɗaya rayuwar sahabbai, Annabi ya zaburar da su akan hadda Alƙur'ani, kuma sun dage sun haddace. Kuma ko da mutum gawa ya zamo, sai Annabi ya tambaya, in ya zo ga gawawwaki za a binne, zai ce a cikin gawawwakin nan waye farko da Alƙur'ani? In aka ce Malam Sani ne, sai ce shi za a fara sa kabari. Kaga mutu ba, amma ne a kabari ma wallahi aka nuna mai wani ya fi Qur'ani, sai ce shi za a fara sa. Shi sa Sayyidina Umar shi duk yan majalisar zaman sama da ta Qur'ani, saboda yanda ya ga Annabi yana yi. Wata rana ya taɓa cewa wato gwamnansa a Makka ya zo gurinsa Madina. Da ya tashi ya zo, sai ya ce wa kabari ya riƙe Makka? Sai ya ce wani mutum ne sunansa Ibn Abza. Shi ko bai san shi, ya ce wai kuma Ibn Abza? Sai ya ce wani bawa ne da aka yanka shi. Ce kai, bawan za ka sa zama shine gaba ɗaya mai riƙon Madina gaba ɗaya? Ce to ya fi su Qur'ani. Sai Sayyidina Umar ya ce Annabi ya gaskiya da ya ce inna Allah yarfa'u bi hadha kitabi aqwaman wa yadh'u bihi akhar. Allah yana ɗaga darajar wasu da wannan littafin, wasu kuma me kaskantar da su. Yau ga bawa shine gwamnan Makka, aktin gwamna, amma mai riƙon kujera. An gane saboda me? Ya riƙe littafin Allah, Allah ya girmama shi. To shi sa zaka ga in ka ga Sayyidina Abubakar, lokacin da aka yi wa Nana Aisha ƙazafi, da ya bayyana sharri ne, akwai wani yaro ɗan gidansa, shine cinsa, shine shansa, shine maganinsa in ba lafiya, shine gurin kwanciyarsa, ko na rayuwarsa shine. Amma ya shiga cikin wanda suke ta yada wannan mai ƙaryar da ƙazafi. Da haka da ya tabbata Allah ya saukar da ayoyi ƙarya ne, sai ce to ba ni ba shi har abada, ba zan ƙara ba shi komai ba. Yana faɗin haka sai Allah ya saukar da ayoyi: wala ya atali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah, ce wal ya'fu wal ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Sai na Abubakar ya ce ina so ni ma Allah ya mun gafara, har na mutu za ta gaba ɗaukar nauyinsa. Dan Allah wa ya kai waɗannan aiki da Alƙur'ani? Sai da Umar wata rana wani mutum ya zo ya ce kai ne mai ido a wajen Sayyidina Umar, saboda kuma da ta yake zama da ka je ka ɗan yi min iso samun ɗan shiga fada mana. Ce ba ku zo mu je. Ana zuwa aka ce masa wane ne, ce ya shigo. Sai ya shigo da wannan mutumin. Ashe mutumin nan yana cikin irin munafukai, shi bai sani ba. Kawai suna shiga sai ya ce Sayyidina Umar, ya ba eh ɗin kai ɗan Khattab. Wai Hamiru ne ka ce mai eh ɗin kai ɗan Khattab, kira da sunan babansa. Yanzu wani mutum ne zaka zo gan shi ka ce eh kai ɗan gidan wani, ku zauna lafiya. Amma ya ce ya ibn al-Khattab, wallahi ma tu'dina jazal wala tahkumu fina bil adl. Wallahi in ka tashi rabon abin da ake ba mu na kasan mutane, baka ba mu gwaggwaba mai tsoka, ko wallahi baka mana adalci. Umar ya wannan wani irin kalan mutum ne. Ya zo iya wuya ya kumbura, ya hasala, ya kumbura da wannan aran ya ga Sayyidina Umar yanda ya sai ce inna Allah ta'ala yaqulu li rasulihi khudh al-afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin inna hadha min al-jahilin. Yana jawo Sayyidina Umar wannan ayar, ya ce Allah ya ce Annabi ka zama mai afuwa, ka dinga umarni da kyakkyawa, jahilai a rabu da su, ba ya tsaya ana wani ka tsaya kula jahili sai ya wahalar da kai. Fala tumari jahilan fata'ataba fama alayka utubu, in ji Ibn Rushd. In ka ce jahili za ka zo ka dinga tsaya in da shi, wahalar banza za ka sha, baya gane komai ba, kuma ka tsaya kana wahalar da kai.
Sai dai ka zauna ka ilmantar da shi, amma ka ce wani tattauna za ka yi da shi bai san muhim ba, ya za a tattauna ta yi a kan me za a tattauna? Da haka ya ce wannan mutumin yana cikin jahilai. Shi ke sai da Umar kawai sai aka ya wuce, sai ya ce to ai maka albarka, zan gyara. An fasa yana komai ba. To kaga su ne waɗanda suke tare da Alƙur'ani, sun haddace shi, sun san shi, kuma suna aiki da shi, suna tabbaka shi. Wallahi da misali za mu ta ɗaukowa banda na Abubakar da Umar, da na ciro na sahabbai rutu shi akwai gobe. Da ya gobe mana an ce jerin gwanon goron sallar da sun.
Sheikh, mu karasa.
To ba matsala, insha Allah. Allah ya kai mu goban inda aka yanke nan can din. To Allah ya yarda mu ma can din ne sai mu ranka ya duk mu tafi can din. In Allah ya yarda sai mu dora daga inda muka tsaya, tunda an ɗauko babban magana ta Alƙur'ani, ba wanda za a ce baya son Alƙur'ani. Allah ya sa ya cece mu, Allah ya ba mu albarkar Qur'ani, Allah ya ba mu albarkar Qur'ani, Allah ya sa ya cece mu, Allah ya sa ya zama mana shari'a, ya zama mana haske, ya zama mana jagora. Allahumma ja'alhu lana imaman wa nuran wa rahma. Sa Qur'ani ya zama jin kai a gare mu. Allah ka sa Qur'ani ya zama waraka a gare mu. Allah ka sa Qur'ani ya zama gatan mu. Sallallahu wa sallam ala Muhammad. Kun san zai ceci mutane ko? Shine gatan da nake yi. A zo ranar alkiyama ki shige gaba ya hana maka wani abu, ai ba ƙaramin abu ba. Allah madaukakin sarki ba mu albarka, Allah ya ba mu albarka, Allah ya sa ya cece mu, Allah ya azurta mu da kulawa da ma'anoninsa, Allah ya ƙara samu kullum mai ta bincike a cikinsa, zuriyar mu da zuriyar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi. Allah ya ba su Alƙur'ani da gane shi. Wannan uwa ta mu Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mana haɗin kai, Allah ya ƙara mana fahimtar juna. Duk abin da zai kawo mana rarraba da matsaloli Allah ya kautar mana. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Yan kasuwa Allah ya buɗa, ma'aikata Allah ya ƙaro matsayi, waɗanda suke karatu a jami'o'i da kwalejoji da ma sakandarori da firamarori Allah ya ƙara basira. Kowa Allah ya haɗa shi da ya samu nasara. Allah kai muke roƙo, masu sana'o'in hannu Allah ƙara inganta musu, kai musu albarka a ciki. Zawarawa da 'yan mata Allah ya ba su mazaje na gari, gwagwaran da tuzuran Allah ya ba su mata na gari, inda ba su da gida Allah ya ba su, wanda ba su da abin hawa Allah ya ba su. Allah muna roƙonka ya Ubangiji, duk wanda yake da wata damuwa, albarka wannan Alƙur'ani da muka karanta, mala'iku sun zo gurin nan, Allah muna tawassuli da wannan aiki na alheri, Allah ka yaye. Duk wanda yake ba shi da lafiya Allah ka ba shi lafiya. Allah muna roƙonka ya Ubangiji, jami'an tsaro ka taimaka musu akan zaƙulo ɓata gari, ka ƙarfafa musu gwiwa kan magancewa. Shugabanni Allah ka gyara su. Allahumma aslih lana a'immatana wa wulata umurina. Allahumma ij'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. Allah wannan gari ka ƙara mana aminci, Allah ƙara mana nutsuwa a cikinsa. Yaranmu da suke fantara Allah ka shirya su. Duk wanda yake aiki na fantara, duk wanda yake aiki na kangara, masu shaye-shaye, masu ɗauke-ɗauke, Allah ka shirya su. Allah masu garkuwa da mutane ka ba su halali ba sai sun ci haramun ba. Yan fashi Allah ka ba su halali ba sai sun ci haramun ba. Allah ya masu damfara Allah ka ba su halali ba sai sun ci haramun ba. Waɗanda ake bi bashi Allah ka buɗe musu biya. Allahumma kfina bi halalika an haramika wa aghnina bi fadlika amman siwaka. Allahumma farij humumana wa nafis kurubana wa qdi anna diyunana washfi mardana warham mautana ya arhamar rahimin. Mata masu juna Allah ya sake su lafiya. Wacce ba ta haihuwa Allah ya ba ta 'ya'ya na gari. Allah wanda suka haihu Allah ka ba su ikon tarbiyya. Allah ka mai da mutanen kirki. Allahumma ja'alna hadina mahdiyina la dallina mudillina. Sallallahu wa sallam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. اللهم اجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا من عبادك المؤمنين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم أصلح أحوالنا. اللهم أصلح أحوالنا يا رب العالمين. اللهم أصلح أحوالنا يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. صلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.